Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a
Gaskiya fa liman in yi mana haka aka ɗauke mayan fim aka tafi da shi birni fa mu fa kadarin mu ya kare ba.
Wallahi tallahi. Ai ni tunanin da nake, ka san me yake faruwa, tunanin da nake karfa ko bakin cikin abin da aka ce za a kai shi birnin ne hana shi fitowa.
Haka ne, saboda yana da zuciya.
Wallahi tallahi.
Wallahi yana da
Amma yanzu aka ce an fita an kai shi birni, ai matsala ta
Haba, sun karya sosai. Sun karya.
Ga kuma kwanan nan mun ci buri cikin satuttukan nan akwai wasu abubuwa da za a yi na rakarkashewa na abin nan.
Haba, ni fa na aski fa zan je, amma fa kaga duk ya dugun zama.
A kaka kai Ka aska me?
A'a, wai da a daɗa gyaggyara.
Kaka yadda wallahi, hawa wai ashe zaka ma hawa.
Allah
ka aske wallahi ka fita. Kaga shekarun da na tara wannan da ko har take zubowa.
Gaskiya.
Mu motsa jinin mu.
Kai!
Mayan fim. Allah wallahi.
An samu nasara.
Ya aka ne na ganka uwa a kunci ne.
Ya ɓaci.
A ba komai.
Yawwa.
Ai duk mutumin da kaga ya zauna a rayuwa wai abu yana damunsa, yana sa abu a ransa, ai kansa iwa. Daga ƙarshe jininka ne zai hau. Ni zan tsaya ina ɓata rai? Ni zan tsaya ina shiga cikin tunani? Ni zan tsaya ina damuwa a wannan rayuwar? Me zai dame ni? Ai ba zai yiwu ba. Ƙarshe jini na ya hau.
A ba zai yiwu. Kai?
Eh?
Ta.
To yanzu ya magana tafiya.
Kamar ya? Ai dama ca ne bari in zo in same ku mi ido huɗu da kowa akan wannan abubuwa da suka tattaso min, ba inda zani.
Yayi daɗi. Habba wa. Kaga shikenan.
Kai,
Yau kamata a samu wani guri a dan haɗa ɗan ƙaramin fati.
Ko
Allah yau wa.
Kai, ƙaramin fati nake in
yau sake sallah.
Saboda haka ku kwantar da hankalinku, duk abin da kuka san ana yi ba abin da za a fasa. Eh. Kuma akwai wani abu da muka ji za a yi wani babban taro a cikin garin nan muhimmi, ba zai hana mu mi abubuwan da ya kamata mu zo mi ba, suna nasu muna namu.
Ba karatu, amma ba karatu za su yi ba.
Eh, ba matsala, an karatu ne za mu ɗaga kafa su yi karatunsu.
Yawwa, in suka gama sai mu dora.
Yawwa, ba za mu shiga cikin wannan hurumin ba, ai ba a wasa da wannan ɓangaren. Ka gane? Ai ba a zirma ni.
To me yasa ana kiran sallah kake kunna ake yi?
Wanne?
In ana kiran sallah.
Wallahi tun da ake ban taba ji ana kiran sallah na sa kiɗa ba.
Kai? Ka ji mutumin nan dan Annabi.
A ina ne?
Masallacin bayan Abin nan.
A ina ne? To an mun wa'azi na daina.
Ai ya daina.
Eh, an mun wa'azi na ji taɓa wannan ɓangaren shikenan.
Gaskiya tsakani da Allah za mu.
Gaskiya ne. Amma dai liman bai kawo wasu sharaɗuɗɗuka ba ko akan.
To sauraron su nake yi.
Ya za a saurare su?
Sauraron su nake. Abin ma don Allah suke. Wa'azin ma yanzu ba wanda ake yi wa wa'azi sai talaka.
Haka ne.
Duk wani abin aka ɗebo talaka ake maka.
Haka na ga yana yi.
In ka ga mutum a prison To ɓarawan kaza ne.
Talaka.
Yanzu tun da kake ka taɓa ganin wani malami ya yi takakkiya ya tafi gidan gwamna ya ce na zo in ma wa'azi?
Ya isa.
Tun da kake ka taɓa jin wani babban malami ya tashi ya ɗau jakarsa ya tafi gidan sarki ya ce zai zo ya ma wa'azi? Wani bafadan ma ba sai ya zuba wa da wani malamin haƙori ba. Su ce fita sarki wasa ne. Ko kuma kun taɓa gani sun yi ƙungiya sun tafi Abuja Bila sun ce sun zo su yi wa shugaban ƙasa wa'azi? Wallahi sojojin nan sai sun faffasa muku baki, amma kun zo kuna la'antar mu, kuna tsine mana, muna ɓata tarbiyya. Duk abin ku in kun tashi kuma shi ai addini ai ba kora yake ba, kira yake yi kullum. Addini annasihatu, addini nasiha ne. Mu ma 'ya'yan wasu ne, kuma a je a bincika 'ya'yan ku wallahi suna yin kuskuren da ya fi namu. Sun fi kowa miƙewa a gidan biki ta matse ta ɗashe, kuma 'yar wani malamin ce. Ƙarya ake yi ne a zo a gafa ni. Wallahi duk wanda ya ƙare mana mu ma sai mun mar. Alƙunutun ku mu kukewa, 'ya'yan ku kukewa alƙunutu, mu ma 'ya'yan wasu ne. Yauwa, kuma Allah shine shahidi. Kuma duk wani mai ganin wani a banza wallahi shine banza. In kai wa dan wani addu'a, dan ka kai wa addu'a. In ka la'anci dan wani, 'ya'yanka ka la'anta.
Kuma addini ai addini annasihatu ko? Addini ai nasiha ne.
Gaskiya ne.
Shi addinin musulunci kira yake ba kora ba.
Gaskiya ne.
Kullun jawo ka yake a hankali, sai a riƙa karanta ma Allah, a riƙa karanta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ku da ƙarfi kuke yi, ai wa'annan mutanen da kuke ganin su suna cutar da 'ya'yanmu, suna ɓata tarbiyya, kuma abubuwan nan da suke yi bai kamata a ce a cikin addini ana haka ba. Kaga wani ƙato mai ƙatuwar murya yana to saboda haka za mu tsaya mu yi iya ƙoƙarin mu mu gaya wa Allah, Allah ya kore su daga wannan abu. Kai ma Allah ya kore ka. Zo mu ce, zo mu ce.
Ilima yan fim.